Kaga an yi jirgin ruwa don ɗan adam ne. Duk abun da ka gani a doron ƙasa amfanin ɗan adam ne. Don me? Ɗan adam ya ji daɗi ya bauta wa Allah, ba ya ji daɗi ya yi tsiya ba. A'a, ya ji daɗi ya bauta wa Allah. Haka Allah ya ce, shin ba ku ganin annallaha sakhkhara lakum ma fil ard wal fulka tajri fil bahr bi amrihi? Sannan ga jirgin ruwa tajri fil bahri, suna gudu a cikin kogi. Dukkan yadda kogi yake da ƙarfi yake juyawa, da yadda yake raƙumi yana juyawa, amma zaka ga hanyar da jirgin ruwa yake bi Allah ya hore masa, yana tafiya kawai. A loda kaya, a loda manyan motoci da ƙananan motoci da sauran kayayyaki, a loda a jirgin ruwa da wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Da motoci daga Amerika za su zo Najeriya, Lagos. Ran da za su taso, za a rubuto maka, za a turo maka ta email. In ka Najeriya ka sai mota ko ka sai wani kaya ko za su zo maka, za a ce maka kayan ka zai iso Lagos ran kaza ga watan kaza ƙarfe kaza. Haka za su saba suna tafiya. Insha Allah a wannan rana, a wannan time, in so jirgi samu jiragen ya gama ɗebewa zai Allah subhanahu wa ta'ala, ko wanda sai wannan jirgi duk kayan da aka ta masa ba zai nitse ƙasa ba. Yana tafiya, yana keta, yana tafiya. Daga China a loda kaya, ba zai bi hanyar ko ba sai hanyar ruwa, hanyar ruwa, hanyar ruwa, har ya zagayo kuma tafiya, tafiya. A cikin Allah ya kame wani cika tsaye shi. Wani cika tsaye shi. La sharri mutum. In ma yake da shi, in ma yake ko me ya sa ya wannan ya ya akwai mata da rundunar wa junudihi, da rundunarsa, wa da jama'arsa akan da ya jini mutane.
فإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah subhanahu wata'ala yana rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda irin yadda kafirai suke tsaurin kai. Allah ce li kulli ummati ja'alna mansakan hum nasiku. Ka sani ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li kulli ummati, kowace al'umma, ga kowace al'umma cikin al'ummomi da suka shuɗe, ja'alna mansakan hum nasiku, mun sanya musu wani guri ko wata al'ada ko wani guri da suka saba da shi. Ai li kulli ummati nabiyin, kowace al'ummar annabi suna da mansakan, wani guri da suka saba da shi, hum nasikuhu, kuma wannan gurin ko ina aka je nan za su dawo. Suna da wata ɗabi'a. Yanzu idan ka zo Gombe, ba mamaki ka samu mutanen Gombe suna da wata ɗabi'a wadda duk inda aka je aka dawo, inda ɗan Gombe ne, to za ka ga irin wannan alama tattare da shi. To idan ka zo ka ce kana so ka warware wannan ɗabi'ar daga mutanen Gombe, to za ka jima kana fama kafin da kaɗan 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 suna abun. Hakanan kowane mutane akwai inda suka saba da shi. Yanzu misali, ka ɗauko wani mutum daga ƙauye can, ba wuta, garin kawai bai wuce gida 15 ba ko gida 20. Ya saba kawai su je jeji su ɗan samu abun nan ɗinsu, ɗan abincinsu, sai a jima ba a yanka nama ba, an ci abinci da nama ba. A'a, iya wannan an ka ce kai, bari in ɗau wannan mutumin. In ka ɗauko shi ka kawo shi birni, ya kwana ɗaya, kwana biyu, gobe kawai sai ka neme shi a tashi yana gudu zai koma, domin ya kawai rayuwar mota ta zo ka shi ta mashin abubuwa, babu wanda ya ce ina kwana babban su manya yara ne ana mutane zai je gida ya gaishe shi, wani zai zo ya kowa Fala yunazi'unaka fil amr, za su iya jayayya ba wai ci gaba da kiran zuwa ga wa innaka da ya da Ya Allah a cikin duniya. Ga suna. Da komai da duk
Ba
Waɗannan karatuka su hujja ga mu ranar tashin alƙiyama. Allah ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa, da abin da muke karantawa, da abin da muke saurare. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da su. Shugabanninmu, Allah ya ba su ikon yin adalci, ba su ikon yin aiki na gari. Masu neman mulki da suke da nufin alkhairi da taimakon talakawa, Allah ya ba su dama. Waɗanda suke nufin azurta kansu da handamewa, Allah ya kawar da su, ya hana su. Inna Allah ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wannan jami'a, Allah ya kara mana albarka a cikin, Allah ya kare mu da kariyarsa, ya sanya albarka a cikin ma'aikatanta da kuma ɗalibai da dukkan kowa da kowa a cikin. Innahu sami'un mujibud da'awat. اللهم وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا